Ina so in yi wani fashin baƙi akan abin da ya shafi ƙanƙancewan gaba. So duk da wasu suna ganin cewa gabansu ya dinga ƙanƙancewa in dai ba ya tashi ba kamar matsala ne. To mafi akasari wannan ba matsala ba ne, wannan bincike na ƙwararru ne ya tabbatar da cewa idan mutum ya sa ruwan sanyi a gabansa, to gaba zai iya komawa ciki. Wannan yana nuna cewa jijiyoyin gaban suna cike da lafiya, domin zuwan ruwan sanyin yana ɗan dakatar da flowing ɗin jini da yake saukowa kan al'aura ya fito, sai a ga gaba ya tamuƙe. Ko kuma mutum in ya kwanta bacci ya ga gaban ya ɗan shige ciki saboda yanayin weather na sanyi, wannan ma kada ka damu da shi ka je kai ta shan maganin sanyi kana cewa a'a wannan, ko kuma idan ka yi wanka ka zuba ruwan sanyi, muddin gaba mai lafiya idan aka zuba masa ruwan sanyi zai koma. Wannan yana nuna cewa gabanka yana da lafiya. Wannan ba matsala ba ne a wannan ɓangaren. A fahimci abin da muke so mu yi, kar ku je kawai da kun ga gabanku ya koma kawai an fi so koyaushe gaba a sake ko kuma a miƙe da sauransu, ba wannan ke nuna cewa lafiya ba ne. Amma idan ya kasance ma a hakan, to wannan ma ba matsala ba ne, amma abin da muke so mu yi fashin baƙi ku gane cewa ba wai kawai da ka sa ruwan sanyi gaba ya koma ciki, a'a, yana nuna cewa jinin da yake saukowa wannan ruwan sanyin ya ɗan daskarar da shi cewa jinin bai sauka yadda ya kamata. Wannan yana nuna gaba lafiyansa ƙalau. Haka kuma ga yara ƙanana, iyaye ku kula, ba sai yaranku sun girma sun balaga sannan za ku fara neman magani ba. Za a iya gane cewa yaro yana da matsala yayin da in aka zuba masa ruwan sanyi a ga gaban bai koma, kawai yana nan yadda yake a sake, sannan kuma gaba idan yaro ya tashi bacci baya tashi, ko kuma wajen yin fitsari gaba baya tashi, to wannan yana nuna cewa yaro yana da matsala. Ki kula da ɗanki tun daga kan shekara 1 ko kuma wata 6, za a ga muddin lafiyayye ne an sa masa ruwan sanyi a gaban, gaban zai ɗan janye. Haka kuma idan ya tashi fitsari gaban zai fito ya tashi ba tare da wani sha'awa ba ko ma ya san me ake nufi. To wannan yana nuna cewa alƙalamin yaro lafiya. Idan aka ga saɓanin haka, ku kula da kyau sosai, ku dinga kallon gaban yaranku domin tabbatar da cewa suna da lafiya, kada sai cuta ta kai ta yi musu illa ba ku sani ba, sannan ku dawo kuna tunanin yadda za a yi. Domin cuta ana iya magance ta da gaggawa yayin gane ta farkon kafin abu ya kai wani mataki da yaro kawai gaban ga shi nan a sake bai tashi bai komai sai lokacin buƙatarsa, a ce kamar yadda Bahaushe ya ce ba a fafe gora ranar tafiya. Haka kuma angwaye masu shirin yin aure ba su kula da gabansu sai ana gobe aure ko da sauransu a ce bari ya sha maganin ƙarfin maza, to in ka sha ma ciwon kai zai sa ka. Domin ƙila gaban a hanyoyin a tattoshe suke, akwai wasu manya-manyan bakteriyoyi da suka toshe wannan abubuwan. To jama'a, a duk inda kuke kuma a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.